Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da 19 da 25 da kuma ta wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da ta shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum. Muhammad Annur Muhammad ke fatan kun wuni lafiya a shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa masu zanga-zangar ƙin gwamnati a Georgia sun yunƙurin farma fadar shugaban ƙasar da ke babban birnin ƙasar Tbilisi. Rahotanni na cewa an ji wata fashewa mai ƙarfi da kuma musayar wuta a kusa da wani gidan yari mai tsaron gaske a babban birnin Somalia, Mogadishu. Yayin da ake gogoriyo wajen nema Afirka kujera a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, shin wace ƙasa ce ya kamata ta samu a nahiyar?
To, in aka bi abubuwa da yawa kamar ƙarfin tattalin arzikin ƙasa da taimakawa a wajen yake-yaken da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi, akan sa Najeriya a gaba. Ana sa Afirka ta Kudu, ana sa Egypt.
To za a ji wannan a filin amsoshin takardunku. Muna kuma tafi da maimaicin filin Gane Mini Hanya, to amma yanzu bari fara da labaran duniya tukuna. Masu zanga-zangar ƙin gwamnati a Georgia sun yi yunƙurin farma fadar shugaban ƙasar da ke babban birnin ƙasar Tbilisi. 'Yan sanda sun riƙa fesa musu ruwa da barkono domin tarwatsa su.
Prime Minister of Georgia warned that everyone involved in the attempt.
Wakiliyar BBC ta ce Prime Minister Georgia ya gargaɗin cewa duk wanda ke da hannu a ƙoƙarin kutsawa fadar shugaban ƙasar to za a ɗora masa alhakin aikata mugun laifi. An ga matasa masu zanga-zanga na sanya fuskar kariya daga hayaƙi mai sa hawaye ko iska mai guba da niyyar ɗauki ba daɗi da 'yan sanda. Mawaƙi kuma ɗan hamayya wanda ya shirya zanga-zangar, Paata Burchuladze, ya buƙaci 'yan sanda da su kasance a ɓangaren al'ummar ƙasar ta Jojiya wadda ke tsakanin Turai da Asiya. Ƙasar na fama da rikici tun bayan da jam'iyya mai mulki ta Georgian Dream Party ta sanar da cewa za ta dakata da tattaunawa kan shiga ƙungiyar Tarayyar Turai. Ana zanga-zangar ne dai a ranar da kuma ake zaɓen ƙananan hukumomi wanda galibi 'yan hamayya suka ƙauracewa, yawanci shugabannin 'yan hamayyar dai na tsare a kurkuku. Rahotanni na cewa an ji wata fashewa mai ƙarfi da kuma musayar wuta a kusa da wani gidan yari mai tsaron gaske a babban birnin Somalia, Mogadishu. Ana iya ganin hayaƙi na tashi ta kan gidan kasan na Godka Jiliko wanda ke kusa da fadar shugaban ƙasar ta gabashin Afirka.
It's difficult to establish whether there have been any casualties because all
Wakilin BBC ya ce da wuya a iya sanin ko akwai waɗanda lamarin ya ritsa da su domin an rufe dukkanin titunan zuwa wajen. Gidan sarkar wanda hukumar tattara bayanan sirri ta ƙasar ta Somalia ke gudanarwa yana ɗauke da rikakkun masu aikata miyagun laifi da waɗanda ake zargi da kasancewa 'yan bindiga. Ƙungiyar masu ikirarin jihadi ta Al-Shabab ta ce ita ta kai harin. Ƙungiyar da yana ci gaba da sake kama wurare bayan da a baya dakarun gwamnati da haɗakar 'yan bindiga waɗanda ke samun tallafin Amurka da Turkiyya a yaƙi ta sama suka rage karsashin mayakanta. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya gabatar da wani jawabi mai tsauri da aka watsa ta talabijin yana mai cewa matsin lamba da hare-haren soji na wato matsin lamba na hare-haren soji da diplomasiya ne suka sa Hamas ta yadda cewa za ta saki dukkanin 'yan Isra'ila da take ci gaba da garkuwa da su. Yayin da Isra'ila da Hamas ke shirin tattaunawa wadda wato ba ta gaba da gaba ba ce a babban birnin Masar ɗin Alkahira a gobe Lahadi da kuma jibi Litinin. Netanyahu ya gode wa shugaba Trump a kan shirinsa na zaman lafiya. Kafar wato Alkahira News wadda ke da kusanci da hukumar leƙen asiri ta Masar ta ce tawagogin biyu za su tattauna kan sharuɗan musayar dukkanin 'yan Isra'ila da suka rage a hannun Hamas da kuma fursunoni. Jami'an fadar gwamnatin Amurka White House su ma sun ce sirikin Trump ɗin, wato sirikin Trump Jared Kushner, da jakadan shugaban na musamman Steve Witkoff su ma za su je Masar ɗin domin tattaunawar, amma kuma ba su bayar da cikakken bayani ba. Tun da farko dai Hamas ta ce za ta saki dukkanin ragowar 'yan Isra'ila da take garkuwa da su, amma ta buƙaci ƙarin yarjejeniya akan wasu batutuwan. A halin da ake ciki kuma Isra'ila ta ci gaba da ruwan bama-bamai da take a Gaza duk da kiran da shugaba Trump ya yi mata na ta daina. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. 'Yan sandan Birtaniya sun ce sun kama sama da mutum 300 a yankin tsakiyar birnin London waɗanda suka shiga zanga-zangar goyon bayan Falasɗinawa. 'Yan sandan dai sun ce waɗanda aka tsare suna nuna goyon baya ne ga ƙungiyar Palestine Action wadda gwamnatin Birtaniya ta haramta a watan Yuli. Prime Minister Keir Starmer da kuma 'yan sanda sun yi kira da a ɗage gangamin saboda alhinin harin da aka kai wajen bautar Yahuda a cikin makon nan a Manchester.
Ana dai ta gudanar da zanga-zangar goyon bayan Falasɗina a ƙasashe da dama da suka hada da New Zealand da kuma Spaniya. 'Yan sanda a Madagascar sun hana masu zanga-zangar ƙin gwamnati haɗuwa a babban birnin ƙasar Antananarivo. An datse tituna a da unguwannin da ake bi zuwa dandalin Independence Avenue da ke birnin, inda aka girke kurfau-kurfau na soji. Wani gangamin da aka yi a birnin na nuna goyon baya ga gwamnati ya samu halartar mutane 'yan kaɗan, saɓanin na masu hamayya da gwamnatin da aka yi tun da farko a birnin Antsiranana na arewacin ƙasar ta tsibiri a gabar kudu maso gabashin Afirka. Masu zanga-zangar daina neman shugaba Andry Rajoelina ya sauka duk da matakinsa na rushe majalisar ministoci domin rarrashin jama'a da kuma kwantar musu da hankali. Tsananin matsalar katsewar ruwan famfo da wutar lantarki a faɗin ƙasar ta Madagascar ne da ya janyo zanga-zangar wadda a yanzu ta shiga mako na biyu. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare a cikin shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC. Sunana Ahmad Kabo Idris. Tambayar mu ta farko a cikin shirin ta fito ne daga Muhammad Bunu, wanda ke cewa me yasa har yanzu Afirka ba ta da kujerar dindindin a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya? To Muhammad, idan kana kusa, na miƙa tambayar ka ga Farfesa Shehu Abdullahi, tsohon jakadan Najeriya a Rasha.
Da aka yi yaƙin duniya na biyu daga shekara 1939 zuwa da 45, to ƙasashen da suka yi nasara a cikin wannan yaki, wato ƙasar Amerika da ƙasar Ingila da Rasha da Faransa da China, to su suke da kujera na dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya. Kuma ba su wannan kujeran dindindin ɗin ya ta'allaka ne akan abu guda biyu ko uku. Na farko, karfinsu na makamai, don wa'annan ƙasashen duk suna da nuclear weapon. Na biyu, ya ta'allaka ne ga irin shaharan da suka yi a duk inda suke a duniya, suna da influence sosai a duniya.
Wato ƙarfin faɗa aji.
Yawa a duk inda suke a duniya. To shi ne ya ba su zarafin su zama ƙasashe masu kujeran dindindin, duk abin da za a yi nasaro a duniya sai sun yarda. Kuma a cikinsu guda biyar ɗin nan, ko da guda huɗu sun ɗauki mataki, in guda ɗaya bata yarda ba, za ta ɗauki kujeran kawara, sai ka ga ba za a gudanar da matakin da aka
Sai baki duka ya zo ɗaya kenan.
Sai baki ya zo ɗaya. To ita Afirka kuma, lokacin da yaki na biyu ya ƙare, duka lokacin ƙasashen Afirka suna ƙarƙashin mulkin mallaka. Saboda haka ma ba su da ma zarafin da ma za a je lokacin da za a kirkiro Majalisar Ɗinkin Duniya balle a ba su kujera.
To idan har Afirka za ta samu wannan kujera, wace ƙasa ce ake tunanin za ta iya samu haka?
To in aka bi abubuwa da yawa kamar ƙarfin tattalin arzikin ƙasa da taimakawa a wajen yake-yaken da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi, akan sa Najeriya a gaba. Ana sa Afirka ta Kudu, ana sa Egypt. To wa'annan su ne wa'anda ake gani cewa ko da za a samu ɗaya daga cikinsu. To amma babu yarjejeniya.
Me ya kamata Afirka ta yi wajen ganin ta samu wannan kujera?
Ko da an ba da kujeran nan, akwai ƙasashe ma a wasu nahiyoyi wa'inda su ma su sun ga kamar cewa sun fi cancanta fiye da Afirka su hau kan wannan kujera. Kaga kamar Jamus, Jamus tana da ƙarfin kayan yaki, tana da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa. Kaga Japan tana da ƙarfin kayan yaki, tana da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa. Kaga Brazil da India, duk su ma suna da ƙarfin da su suna gani ba kasa guda ɗaya a Afirka da ta fi su. To saboda haka su ma suna hangen wannan kujera. To in Afirka suna son a cimma nasarar wannan, na farko a yarda tukuna akan Afirka za ta samu kujera ɗaya ne ko biyu, domin yanzu abin da suke negotiating su ne a samu kujeru kamar guda.
Wato abin da suke nema kenan.
Eh, abin da suke nema.
Akalla dai in ba a samu biyu ba, suna za su iya tsayawa akan ɗaya. To akan ɗayan nan sai dai ita ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka ta yi ƙoƙari ta daidaita tsakaninsu, to su yarda. To kaga kuma yadda zamantakewar mu yake, su wa'annan manyan-manyan ƙasashen duniya ma ba za su bar mu ma mu samu wannan sasantawa ba, domin za su shiga suna zuga wasu daga cikinmu. Najeriya dai a taron Majalisar Ɗinkin Duniya da aka yi a makon da ta gabata, mataimakin shugaban kasan da ya representin shugaban kasa ya sake jaddada aniyar Najeriya da buƙatar Najeriya ta hau kan wannan kujera.
Farfesa Shehu Abdullahi kenan, tsohon jakadan Najeriya a Rasha. To tunda mun taɓo batun Afirka, bari mu je ga batun wani ɗan wasa Bafaranshe amma iyayensa 'yan Afirka, wanda ya lashe kyautar Ballon d'Or. Tambayar haɗin gwiwa da ta fito daga Shu'aibu da kuma Shu'aibu jarirai suka nemi a ba su tarihin Usmane Dembele. Abokan aiki na Abdullahi Bello Diginza da Aisha Aliyu Ja'far na tafa da ƙarin bayani.
To kabo cikakken sunansa na asali shine Mansur Usmanu Dembele. An haife shi ranar 5 ga watan Mayun 1977 a garin Banon da ke yankin Normandy a Faransa. Mahaifiyarsa 'yar asalin Murtaniya ce da Senegal, yayin da mahaifinsa ya fito daga Mali. Ya kasance masoyin ƙwallon ƙafa tun yana ƙarami, inda ya fi bata muhimmanci fiye da makaranta. Ya fara taka leda tun yana shekara 12 zuwa 13 a ƙungiyar ALM Everett, kafin daga bisani ya koma at Everett FC 27. Babbar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rennes ta ɗauke shi ranar 6 ga watan Satumban 2014, inda tauraruwar ɗan wasan ta ci gaba da haskawa har ƙungiyar Borussia Dortmund ta ɗauke shi ranar 12 ga watan Mayun 2016. Daga nan ne ya koma FC Barcelona kan kuɗi fam miliyan 105 a ranar 25 ga watan Agustan 2017.
Duk da cewa bai samu rauni ba lokacin da yake taka leda a ƙungiyoyin Rennes da Dortmund, ya samu rauni sau 14 a Barcelona tare da kwashe kwanaki 784 yana kan benci. Yawan shafe dare yana buga bidiyo game ya sanya shi yana yawan yin latti zuwa wurin atisaye, inda ya zama ɗan wasa da ƙungiyar ta fi laftawa tara kan zuwa latti a shekarun nan.
Mutanen da suka san shi sun ce ya sauya tun bayan da ya auri matarsa Rima 'yar Morocco a watan Disamban 2021, inda jim kaɗan bayan haka suka samu karuwa. Auren nasa ya baiwa mutane da dama mamaki, musamman abokan wasansa waɗanda ba su taɓa tunanin cewa yana da budurwa ba.
Bayan shafe wani lokaci na rayuwarsa ta ƙwallon ƙafa yana faɗi tashi, Dembele ya samu nasarar lashe kyautar Ballon d'Or, abin da ya daɗe yana fata. Rawar da Dembele ya taka a kakar wasa ta 2024 zuwa 2025 ta taimaka wa ƙungiyarsa wajen lashe kofuna uku ta Ligue 1 da Coupe de France a Faransa, sai kuma gasar zakarun Turai ta Champions League. Sannan kuma ƙungiyar ta kai har wasan ƙarshe na gasar kofin duniya na ƙungiyoyi.
Ya zura ƙwallo 21 a wasa 29 da ya buga a gasar Ligue 1, inda ya karkare gasar a matsayin wanda ya fi zura ƙwallo, sannan ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan gasar. Haka kuma shine gwarzon ɗan wasan gasar zakarun Turai ta Champions League, inda ya zura ƙwallo takwas sannan ya taimaka aka ci shida.
Ousmane Dembele na ɗaukar fan 149,000 duk mako. A shekara yana ɗaukar fam miliyan 7,748,000 a PSG. Adadin dukiyar da ya mallaka ta kai fam miliyan 86,580,000, kuma kwantiraginsa da PSG za ta ƙare a shekarar 2027.
An gaishe da Aisha Aliyu Ja'far da Abdullahi Bello Diginza. To daga batun motsa jiki sai lafiya uwar jiki da muka samu tambaya daga Basiri mai kaza ɗan tsinke Kano, Najeriya, inda yake son ƙarin bayani akan tsiro da ke fitowa a jikin ɗan adam. Kuma Farfesa Shehu Yusuf, ƙwararren likitan fata a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, ya amsa tambayar.
Ƙari shi a wajen Bahaushe shine idan abu ya yi tsuro a jikin mutum, ya tsaya a jikinsa ya yi guda, to sai ce masa ƙari. To kuma ƙari ya kasu da yawa. Misali, akwai ƙarin da ake ce masa ƙarin rauni, wato ƙarin da ake samu idan aka ji ɗan rauni a jikin mutum. To shi wannan ƙarin shi da turanci muke kira keloid. To shi wannan ƙarin an fi ganin sa a baƙaƙen fata, su kansu baƙaƙen fatan ma kuma an fi gani a wayansu wato iyalai, ba kowane iyali ba ne. Wato yana yawo a cikin wannan iyalin, idan baba yana da shi to akwai kyauta zaton cewa 'ya'yansa za su yi, kuma akwai tsammanin cewa kakanninsa shi ma sun yi.
To shi gado ne kenan.
Yawwa, ana iya gadon shi, dalilin zai kawo wannan ɗin.
Prof, ta yaya yake fitowa a jikin mutum?
Za ga idan yarinya aka yi mata kaman hujin kunne tana jinjira, to ba komai, amma idan ta fara girma ta sake huda wani wuri a jikinta, to.
To sai ya zama ƙari a kunnenta ko kuma a ƙirji. Yawanci idan aka yi ɓalli-ɓalli ko kuma mutum ya ji ciwo, wani lokaci ma har irin ƙurajen da ake cewa ƙurajen balaga ɗin nan da yake fitowa fuska, to in ya fito a ƙirji zai iya zama wannan ƙarin da ake ce masa wannan ƙarin. To shi wannan ƙarin kaga na farko dai yana ɗan ƙaiƙayi, sannan kuma in ka sosa yana da girma, sannan kuma aka yi kuskure aka yanke shi yana iya ƙara girma.
Kamar menene hatsarinsa?
To wannan ƙarin shi ne ƙari da yake da matsala ƙwarai da gaske. Da wani lokaci idan aka yi rashin sa'a ba a san mutum yana da wannan abun da zai iya yin wannan ƙarin ba, aka yi masa operation, ko da mace ce da ta za ta aihu aka yi mata aiki a cikinta, to za a ga wannan ƙarin ya fito a inda likita ya yankan wato operation ɗinsa.
Akwai bambanci tsakanin ƙarin da ake iya gani a zahiri da wanda ba a iya gani?
Ai shi ciwon fata kan fata yanke, ba wani ciwo da yake cikin wani wuri, so a kan fata take. Inda aka yanka fatar, kaga akwai ƙarin da ake samu a ƙeya na wanda mutanen da suke yin aski, to amma shi ma ba kowa ne yake ba, kuma su ma wanda suke yin yawanci wanda suke aski ne wanda yake can ƙasa, yake taɓa fatar su can ƙasa. To yayin ya tashi warkewa sai ya dinga ɗan ƙuraje, daga baya kuma sai ya haɗa wuri ɗaya sai zama ƙari. To kaga shi ma wannan ƙari ne. Sannan akwai ƙarin da ake samu wajen inda ake askin gemu, shi ma kaga ba kowa ne yake ba, wayansu saboda gashin su yana tauri, idan suna askewa sai ƙuraren sai su zama ƙuraje, daga baya kuma sai ya zama ƙari a wajen. To kaga shi ma ƙari ne daban. Ƙari ya danganta da wani iri ne kuma menene kawo shi. Saboda ka ba shi suna guda ɗaya gaskiya da Hausa ne kawai za a iya ce ƙari, amma a likitance za a iya samun ciwo ya fi 100 wanda suke da ƙari ne ke fitowa da shi.
To shi kuma nau'in ƙarin da ake haihuwar mutum da shi fa?
Akwai cututtuka da yawa da sukan fito da ƙari tun mutum yana ƙarami, wannan kuma halittansa ne. Kamar misali wanda yake fitowa ka ga ya rufe jikin mutum da ƙuraje manya-manya su zama ƙari ko ina da ina. Kaga wannan abu ne na tangarɗa na 'ya'yan halittan rayuwa na fata wanda yake fitowa haka, ba wani magani ake yi ba don waɗannan su ɓata, saboda haka fata su take. To wannan ma daban yake.
Farfesa, shi ƙari yana da alaƙa da cutar kansa kenan?
Akwai yiwuwan abu biyu, ko ya zama na abu ne wanda bai da wani hatsari a kansa, wanda bature ke ce masa benign, ko kuma daga baya shi wannan ƙarin zai iya rikidewa kuma sai ya zama kansa. Ana iya samun wannan da yawa ƙwarai da gaske, amma yawanci wanda suke fitowa da ƙari ɗin abu ne wanda bai da wani illa, zai dai zauna jikinka ya taya ka muni, amma ba dai ya kawo maka wani illa a rayuwanka ko a lafiyarka ba.
Idan ta kai ga matakin sai an yanke ƙarin, yankewar ba ta da wata matsala?
To ai kamar yadda na gaya maka ya danganta da shi wannan ƙarin wani iri ne kuma a wani gefe yake, sannan kuma me ya kawo shi, kuma wani irin sinadarin ko kuma 'ya'yan halittan rayuwa ne ko fata suka yi wannan ƙarin. To yawancin ƙari dai da yawa wanda idan an yanke su ba sa dawowa, yawancinsu. Kaɗan ne wanda idan an yanke sukan dawo. Kamar yadda na yi bayanin cewa da yawancinsu su ma ba sa zama kansa. To shi ma yawancinsu idan an yanke to an rabu da wannan ƙarin kenan yawanci.
Shin akwai nau'ikan ƙarin da ake warkewa?
Warkewan kenan misali ya zama na an yanke shi ko an ƙona shi ko kuma an ba da wani magani ya baje, ana iya samun haka. Yanzu misali za a iya samun ƙari na kitse, wanda kitse ne kawai ya taru ya guda. To kaga wannan ko ba kai masa komai ba yana nan inda yake, amma za a iya buɗewa tsaga a ciro shi sai fatar ta koma daidai. Kaga wannan ba matsala. Akwai wanda kuma dole ko ma mai kai masa yana nan inda yake.
Idan mutum ya ga ƙari a jikinsa, me ya kamata ya yi?
Abin da ya kamata ya yi gaskiya, ya garzaya asibiti a ɗauki wato shashin wannan shi ƙarin a yi bincike a kansa. Idan aka ga cewa ƙari ne wanda bai da matsala, to ba sai an cire shi ba. Amma idan mutumin yana so a cire, sai a cire masa ko don kwalliya.
A gaida Farfesa Shehu Yusuf, ƙwararren likitan fata a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Da haka ne muka kawo ƙarshen shirin, a madadin abokan aiki. Ahmad Kabo Idris ke cewa ku huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
Ta da yanzu ƙarfe 9 na dare ne saura minti 11 Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri na sashen Hausa na BBC. Baya ga ta rediyo za ku iya sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com da kuma ta wayar salula a kowane lokaci ake buƙata. To madalla, yanzu kuma sai filin gane mini hanya.
Najeriya ta alkawarin kammala aikin titin Abuja zuwa Kaduna da ya wuce Kano a ƙarshen watan Disamban shekara mai zuwa. Aikin wanda aka fara tun zamanin marigayi Muhammadu Buhari na cikin titunan gwamnatin tarayya a faɗin ƙasar da wasu 'yan ƙasar ke koka da cewa aikin sake gina suna tafiyar hawainiya. To a baya-bayan nan da an jiyo babban ministan ayyuka na ƙasar David Umahi yana cewa suna buƙatar sama da naira miliyan 700,000 kafin a iya kammala aikin. Yau cikin filinmu na Gane Mini Hanya, ƙaramin ministan ayyuka na Najeriya Barista Bello Muhammad Goronyo ya shaida Muktari Adam Bawa ƙoƙarin da ya ce gwamnatin suna yi wajen ci gaba da ayyukan titina a faɗin ƙasar.
Wannan aiki da ake gabatarwa na Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano aiki ne wanda shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ba muhimmanci sosai. Ko babu komai, shugaban ƙasa ya lura da cewa wannan titi shine yake haɗa kusan arewa da kudu, kuma nan ne ake zirga-zirgar abubuwa, abinci da jama'a, kuma ba za mu yadda a ce wannan titi ya ci gaba da zama cikin yanayin da yake ciki ba. Don haka shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ba da odar cewa lalle a tabbatar da an kammala wannan titi cikin lokaci.
To zuwa kamar yaushe an sa wa'adi?
Abin da aka ɗiban ma wa'adin.
Allah, to yanzu duk abin ya zama cefane, ya zama kasuwanci. To akwai musamman wajen inganta tafiyar da tsarin mulki, a da kam gaskiya akwai ƙwarewa, akwai cancanta, amma yanzu saboda an kawo wato cin hanci da rashawa a cikin tsarin mulki da siyasa da zaɓe, za a ga cewa waɗanda ba su cancanta ba su ake sa wajen da ya dace a ce waɗanda suka cancanta ne a wajen. To duk irin waɗannan matsatsaloli da ake ganin cewa Najeriya da tana ɗaya daga cikin ƙasashe waɗanda idan ma sun yi in ta yi magana ana girmama ta, ana ganin ta da mutunci. To yanzu aka duba za a ga cewa musamman shekara 20 da ta wuce, za a ga 'yan Najeriya da Najeriya sun yi ƙaurin suna wajen ƙwaya, fatocin ƙwaya, wajen damfara, wajen yahu yahu, wajen rashin gaskiya da adalci, wanda da shugabannin da ko da a ƙananan ƙananan hukumomi ne akwai tsoron Allah, akwai cancanta, akwai abin da yake ya zama a guje shi, ko musulmai ko waɗanda ba musulmai ba, za a ga cewa tsarin tafi da amana da adalci akwai shi. Amma yanzu kusan duk ba kusan zai wahala ma ka bambance musulmai da waɗanda ba musulmai ba, da mutanen kuɗin da mutanen arewan, kusan duk halayyar iri ɗaya ce ta cuwa-cuwa.
Idan na fahimce ka, so kake ka ce da farko kamar Najeriya ta samu ci gaba, amma a shekarun baya bayan nan kamar an fuskanci koma baya kenan kake
Haka ne, haka nake so in ce, eh, kamar dan aka ɗauka aka duba aka ga abin da ya faru tsakanin jamhuriya ta ɗaya da ta biyu, za a ga cewa ai lalacewa ba ta kai wannan jamhuriyar da ake ciki yanzu ba. Saboda haka kuma yadda ake tunanin cewa Najeriya za ta kai wani matsayi, cin hanci da rashawa da rashin gaskiya da adalci ya daƙile mu, ya sa ba mu kai wannan ba. Yanzu wasu ƙasashe kamar su South Africa, su kamar su Ghana da sauransu, har su Kenya, Najeriya, sa'o'in Najeriya wanda Najeriya ta fi su matsayi muhimmanci, amma yanzu saboda lalacewar abu baɗai sai ne ma suke su wuce mu ma.
sa'o'in To me kake ganin ya janyo haka?
To gaskiya na ɗaya dai akwai mummunar fahimta da aka yi wa demokuraɗiyya. Demokuraɗiyya ba wata hanya ce da za a ce ka zo kai kisa, ka ci mutunci, kai zage-zage, kai rashin gaskiya, kai ƙarya, kai yaudara ba. Ba demokuraɗiyya ba ne wannan. To wasu suna ganin cewa demokuraɗiyya da zaɓe abu ne wanda kawai duk abin da za ka yi, in dai har za a ce ka ci ɗin to ka yi. To wannan kam haƙiƙa ba demokuraɗiyya ce ba, ba kuma tsari ba ne. Shi yasa mutanen da ake zargin cewa sun sace kuɗin ƙasa za su kawo kuɗaɗen sata su kawo a yi zaɓe, kuma su waware ko ina, su hana gaskiya, waɗanda suka ci ma zaɓen a hana su, kuma in sun hau ba yin aikin za su ba, ci gaba ake da kwashe kuɗaɗen. Saboda haka ni ina ga irin wannan, in dai ba an kawo gyara a nan ba, to ba ta da za a yi a samu ci gaban da ake so a samu a ci a Najeriya, in dai har mutanen da ba su da ƙorewa, ba su da gaskiya, ba tsoron Allah, ba sanin cancanta, babin doka da oda, in dai har su ne za su ci gaba da mulki a ƙananan hukumomi ko a jihohi ko kuma a gwamnatin tarayyar, to gaskiya mutuncinmu da kuma ci gaban ƙasar zai wahala.
To bari in tsaye da kai a nan, za mu sake dawowa wato gare ka nan gaba a cikin shirin. Yanzu bari mu je wurin Malam Badamasi Muhammad, shugaban ƙungiyar Murya Talaka reshen babban birnin tarayya Abuja.
Malam Badamasi, ku ne wakilan Muryar Talakawa. Me talakawan ke cewa game da wato wannan rana?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi, daga shekarar 1999.